Sunana Usman daga garin Sokoto.
Na'am. To Usman daga garin Sokoto, kusan za mu iya cewa kai ne musabbabin wannan abu turka-turka da ta taso tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Gurmaɗa, inda ake ikirarin cewa an dakatar da shi a harkar dambe. To za mu so mu ji Bahagon Mai Takwasara, mun tattauna da shi ɗazu, ya gaya mana shi abin da ya sani game da wannan batu. To kai Usman, wanda kai ake cewa kai ka tura masa kuɗi hannu da hannu, za mu so mu ji me ke faruwa ne, sannan me ya gaskiyar batu ɗin.
To wallahi Malam Aliyu, ɗazu na je fiyar da kuka yi da shi da ya ce ni ne zage shi. Ka gane?
Ina jin, ina tare da kai.
Na rantse da Allah ban zage Bahagon Mai Takwasara ba. Sannan abu ma na farko farkon wannan abin, ka gane, na kira shi ni ce, "Bahago, ga Bahagon 'yan sanda ya shigo Sokoto, ƙungiyar Sokoto sun ce suna son ka zo ka buga musu wasa ko da sati guda na."
Haka ne.
Sai ya ce min eh, lalle sun yi magana da shi, zai zo.
Haka.
Ni ce to sun ce zan tura ma 20,000 kuɗin mota, in ka zo sauran kuɗin ka in ka taho za su tura min in tura ma gida.
Haka ne.
Sai muka yi magana da shi, ni ce amma ka tsaya ka faɗi min gaskiya, in ka san baka zuwa to Allah kakka sa a tura ma kuɗin mutane.
Haka ne.
To dalilin ma da yasa ni mai wagga magana, wallahi Ali Zuma ya taɓa tura min kuɗi in tura mai, yana Lagos, wallahi Bahago Mai Takwasara bai zo ba. Ka gane?
Haka ne.
Bahago Mai Takwasara bai zo ba. To shi a dalilin da ya sama hanni mai wagga magana, ni ce Bahago za ka zo? Ya ce wallahi zai zo. Ni tura ma Bahago kuɗi. Ni kira shi bayan awa guda, ya ce min ga yanan ya taso, sun yi kusan kawo wa Bodinga. Wallahi ne ta da ni da Al'amin Sokoto, in ka san shi.
Na san Alamin Sokoto.
Da ni da shi wallahi muka ta kan mashin ɗina muka je, wallahi sai da ma muka sha kashin ruwa, wallahi lokacin ana ruwan sama, wallahi an yi mana ruwa sosai ga jikinmu, duk mun ka jike. Ashe Bahago ma ƙarya ta ya min, bai ma taso yana cikin birnin Kebbi.
Haka ne.
Ne sai an ka kwan biyu zuwa kwana 2 kwana 3, na kira shi nace Bahago baka zo ba kuma ka sani kunya, to ka turo kuɗin mutane da Allah. Sai ce to bai da matsala, a turo namba account zai turo kuɗi. Ni tura mai namba account, kwana 2 bai turo kuɗi ba. Ni ƙyale shi, ni ban saki mai magana komi ba wallahi. Sai kawai bayan kwana 2 kuma haka, sai ina tashi da su wuraren ƙarfe 8, sai Bahago ne kama ganin ya min wasu boys, eh, ɗin maganuka ne ga sunan waɗanda ba su kamata a ce ni ya min su ba. Sannan ni yadda na ɗo Bahago Mai Takwasara, wallahi shi ba haka ya ɗauke ni ba, kuma bai yi min adalci ba ga rayuwa. Wallahi ba ina gaya ma, duk inda an ka ce na Bahago Mai Takwasara yana buga dambe, wallahi sai na zo shi.
Haka ne.
Kuma in baka manta ba, ai mun haɗu da kai Kaduna lokacin da ya buge ɗan Ali na Arewa.
Haka ne.
Ko hotel ɗin da ya zauna, ai muna tare da ni da kai da Fiyalo, lokacin duk muna tare da ni da kai waje ɗaya.
Haka ne.
Duk wani abu Bahago ko baya gari ba, ko baya gari Bahago baya garin su, wallahi ina iya zuwa in magaisa da uwayen su mu dawo. To me kawo haka? Ba mutunci ba?
Haka ne.
Sannan Bahago fa mata ya biɗa cikin birnin Kebbi fa. Wallahi Bahago ni nace ni mai maganar matan nan, to in ba masoyanka ba aka taya shi ma ga magana don Allah.
Haka ne.
Amma kwata kwata Bahago sai ya kama ta zagi na cikin wayannan. To ni shi abubuwan da yasa sun ka bata min rai kawai.
Haka ne.
Kuma ka san ina da hakkin cewa in ɗau mataki a kaina. To sai ni ga bai kamata ni in ɗau mataki a kaina ba, tunda muna ga muna da shugabanni. To me amfanin shugabanni in abu ta so ka je ka gaya musu?
Haka ne.
To shi yasa kaga na gaya ma shugabanni, to shi yasa wanga abin ya taso.
Misali, shi Bahagon Mai Takwasara ya yi ikirarin cewa kai ka zage shi, kai masa zagi na cin mutunci, sannan kuma tun lokacin da aka ce za a tura masa kuɗin nan, shi Anas mai gidan damben shi Sakkwatan ya ce zai ya kira shi, ya ce ba zai zo ba, ya ƙara kiransa ya ce ba zai zo ba. Sannan kai sai aka haɗa baki da kai kamar yadda yake gaya mana, aka amshi kuɗi aka tura masa. Sannan bayan an tura masa wannan kuɗi, sai shi Anas ya kirawo shi ya ce masa, to ga kuɗi nan ni na sa an turo maka, idan ka isa ka ƙi zuwa. Ya wannan batu yake?
To wallahi ga magana ba gaskiya ta Bahago ya faɗi ba. Kuma zancen ma ɓaci, wallahi ya ja ya ɓaci, duk wanda ya san darajar uwaye ne wallahi ba zai ɓaci uwayen wani ba.
Haka.
Sannan ni ba yaro nake ba, ina da hankali, na san abin da uwaye, na san abin da a girman uwaye. Duk wanga abin matsalar da ta kawo wanga abin zagin da ya min kuma na uwaye na da ya ɓata, ka gane? To shi yasa duk kwata kwata wanga abin ya faru. Sannan abin da zan gaya ma abu guda kuma na biyu zuwa biyu.
Haka.
To ya an kai tun farko ya san sun yi magana da shi kuma ya san bai zuwa, to saboda ni zai cewa a tura mai kuɗi zai tafi wa don Allah?
A ya ce kai baka gaya masa kuɗin Anas bane.
A'a ba, to gidan damben wana?
Eh, haka ya ce, ya ce kai baka gaya masa kuɗin Anas ba.
Ba gidan damben Anas na ba, kuma shi ya sani gidan damben Anas na.
Kuma sai ni gaya mai, kuma kafin in gaya mai sai ni kira shi, ya ce min wallahi tallahi ya yi magana da su ba. Sai ni gaya mai, ya ce min wallahi ya yi magana da su. Sannan ni tura mai kuɗin ga. Sannan ni kwata-kwata ma kai, Allah zai sauwaƙa.
Misali Usman, wannan batu za mu iya cewa ya kawo cece kuce, inda ake zargin cewa ake tunanin cewa shi Bahagon Mai Takwasara za a dakatar da shi. To zuwa yanzu kai a matsayin wanda wannan abin ya faru da kai, kai ne a himmu me kai, wanne mataki kake ɗauka ko kuma ya batun yake a wurinka?
To ni wallahi abin da batun yake a wuri na, duk abin da shugabanni na sun ka ce a yi haka za a yi.
Haka ne.
Duk abin da shugabanni na sun ka ce a yi shi za a yi. Ni ban da wata magana, duk yadda sun ka yanke kawai ita an magana ta ni.
Akwai batun da shi shugaban ku shi Alhaji Hakash Ankari ya fitar cewa an dakatar da Bahagon Mai Takwasara daga harkar wasan dambe har na tsawon wata ɗaya. Sannan kuma ba zai ƙara buga dambe ba kai a kowanne gidan dambe har na tsawon wata ɗaya. Wannan batu shi Bahagon Mai Takwasara ya fito ya ba da haƙuri, ya ce shi bai zagi Gurmaɗa ba, kai da shi ne kuka yi cece kuce. To wannan dokar har yanzu tana nan ko kuma dai an janye ta tun da ya fito ya ba da haƙuri?
To Bahago duk wanda ya taho, misali kuna uwa ɗaya uba ɗaya, ya taho ya zagi wanga, ai kamar ya zagi kuna gaba ɗaya.
Haka ne.
Sannan duk abin da an ka ce duniya babu haɗin kai gare shi, ai babu ci gaba gare shi.
Haka ne.
To saboda mu muna zaune da kowa lafiya, kuma mun san darajar uwayen, mun san darajar kowa, shi yasa ka ga wanga abin ya kawo haka.
Bahagon Mai Takwasara za mu iya kusan yaron ka ne. To yanzu ya kake ji, har yanzu akwai wannan soyayyar ko kuma dai ya kake ji?
A to ai shi musulmi da musulmi, ka san baka cewa baka son musulmi dan uwanka ko? Amma ni gaskiya akwai maganar da ya min wadda ina jin wannan maganar dai. To komi dai ba a cewa, Malam Aliyu.
Haka ne.
Wallahi komi ba a cewa, amma na ji ciwon wannan abin da ya min nan tsakanina da Bahago Mai Takwasara. Ni wallahi na ɗauke zaman ɗan uwa ma na ɗauke shi, ba ma ta harkar dambe ba, a jaye harkar dambe, ɗan uwa ma na ɗauke Bahago Mai Takwasara. Tunda duk wanda zaka tashi da Sokoto ka je har garin su, ka je ka ga uwayen shi fa. Na uwaye ne sun san da na san shi, mahaifiya ce ta san ni, mahaifin shi duk garin ma ba wanda bai san da ba sanadiyar Bahago Mai Takwasara. Sannan ma ni ke bin shi, ba shi ke bi na ba fa.
Haka ne.
Sannan ba komai nake bi da Bahago, kawai soyayya ta kawai.
Haka ne.
Soyayya ta kawai ta kawo haka tsakanin da shi. Bahago ko Sokoto ya shigo fa, wallahi Bahago karan kai ne ya zo ya ce zai je shiyan mu, wallahi Bahago ba zai zo ba sai in ni jawo shi. Kuma in ni jawo shi ya to shiyan mu, ya san irin alheri da ya ka samu sosai.
Haka ne.
Da irin soyayyar da mutane da ka nuna mai da ƙaunar da ka nuna mai sanadiyya ta.
Haka ne.
Amma ni zai to kuma ya ce ya ciwon mutunci, ai kaga ba daɗi, Malam Ali.
Haka ne.
Sannan da ya ce na zage shi, wallahi tallahi ban zage Bahago Mai Takwasara ba.
Haka ne.
Maganar da ni mai kwata-kwata da voice da muka yi da shi ta WhatsApp, na ce mai Bahago ka turo kuɗin mutane. To kawai ya buɗe baki ya ce wai shi zan talla kaza kaza, sai dai abubuwa sun kai ta biyuwa daga baya. Wallahi shi yasa ka gaba ɗaya kwata-kwata abin ya ɓata min rai, Malam Ali, wallahi.
Haka ne. To yanzu abu na ƙarshe za mu ce shi mai gidan damben shi Sokoto, wato shi Anas kenan, ya ko ƙare da shi da ƙarshe?
A to yanzu an riga tun da kaga shugabanni sun riga sun yi to da magana, yanzu abu komi ya wuce. To don abin da aka ce Alhaji Hayya ya shigo da shi, kuma ga su Professor Kawo Alhaji Sani Birnin Kebbi da su ba mun kowa da ya shigo. To kaga ba yanda za mu ce yanzu gaskiya, shikenan duk abin da sun ka yanke kawai abin ya riga ya ƙare insha Allah rabbi, magana ta ƙare insha Allah.
To ya kuka ji wannan? Akwai batu na cewa shi mai gidan damben daidai ya fito ya zartar da doka ba tare da ƙungiyoyi sun sani na dambe ba cewa ya dakatar da Bahagon Mai Takwasara. Wannan batu su ƙungiyoyin suna batun cewa lallai su ba a sanar da su ba, sannan su wannan yaro ko yaushe ko yanzu zai gidan damben su zai buga dambe, sakamakon ba su shi bai gaya musu cewa ya ɗau wannan mataki, ya ɗau matakin ne a ƙashin kansa. Kuna ganin wannan batu ya yi daidai?
To abin da ya sa Ali Zuma ya ɗau wannan mataki, ka san Ali Zuma shi babba ne wurin harka ta ƙungiya ta dambe ta masu gidajen dambe, ko ba haka ba?
Haka.
To kuma yana da ikon zai ce zai yanke shi Bahago Mai Takwasara ba zai zo gidan shi ba, amma na tabbatar da duk wanda Ali Zuma ya kira ta waya ya ce mai to da yau don Allah Bahago Mai Takwasara duk wanda ya zo gidan shi da nan har zuwa wata guda kai ya bari ya dambe, na tabbatar da ba zai bari ya dambe. Dan naji shi Ɓanɓarewa ma ya hito ya ce to shi ba a sanar da shi ba. Amma in Ali Zuman ya kira shi, to dan Allah so zai bi umarni ne shi ma kan shi haka.
Har ya zuwa yanzu sun ce ba a gaya musu ba.
Eh.
To hakan ne, amma kuma abun dai na ji tun da haka su mai gidan mu shi Professor Kawuje sun riga sun fito sun yi magana, to abin ina ga ya riga ya wuce insha Allah.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.